Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan da kuke gani irin samari ne 'yan ƙarya, 'yan packaging, 'yan akara mutunci. To ya je Kalido da shi da budurwarsa sun ci abinci na naira 350,000, kuma haka wai ba shi da kuɗi sai ya ba su 2,500. Amma dai bara ku ji ta bakinsa. Mala da gokan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. So kafin 'yan ƙungiya a kare mutunci ku ji daga bakinsa, muna roƙon idan wannan shine shigowanka na farko wannan shafi mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku mana sharing ɗin wannan bidiyo. Idan kuma kun yi subscribe ɗin, to ku danna mana liking domin saƙon ya kai inda ake so, saboda 'yan packaging su ji yadda ta ƙare da ɗan uwansu, ko da zai zama musu izina da kuma lura. Mu je zuwa.
Nan da kuke gani irin samari ne 'yan ƙarya, 'yan packaging, 'yan akara mutunci. To ya je Kalido da shi da budurwarsa sun ci abinci na naira 350,000, kuma haka wai ba shi da kuɗi sai ya ba su 2,500. Amma dai bara ku ji ta bakinsa. Mala da kanka. Ya sunanka?
Yallaɓai, sunana Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq. Ya aka ka je Kalido ka ci abinci kuma baka da kuɗi?
Wallahi yallaɓai, garin a kare mutunci ne na.
Garin a kare mutunci. To an ce shiga Kalido din sai da mota, hayowa ka yi ko kuma a'a irin wannan ka ɗauka ne?
Na je da mukullin mota ne nan kawai, sai na ɗan rabu wata mota a Na je da mukullin mota ne nan, to shine sai na ga wani bawan Allah ya zo da mota, mai kuɗi ne nan.
Ka ɗaga mana murya, ba sa jin.
To ya zo zai buɗe, kawai sai na sauri na je jikin mota. Da na zuwa jikin mota sai na zira kai na gaishe shi. Ma san ni ba, ko kallon inda nake bai ba, kawai sai na fito da kaina, ai buƙata ta biya tun da dai an ganni na fito daga cikin mota. Sai na riƙo mukullin mota a hannuna. Sai na shiga, sai ina da bakin gate ɗin, sai na ɗago wa budurwa ta hannu haka. Kawai na ce mata ta taho. Mai gadin ma sai da ya so ya mun magana ne mai tsawa, na nuna mai motar, na ce baka ga mota ta ba, na zo da ita, za ka raina mu hankali. Tukunna sai ya bani haƙuri, na zaro 500,000 na bashi, na shigewa ta abuna. To shine da na je, bayan na zauna, sai na sa aka yi mana order plate. To ba ma ni na saka ba gaskiya dai, saboda budurwa ta ce ta saka, ita ce ta saka mana order har kusan 350,000. To ni in dan ni ne nan zan je in saka iya abin da za ta ci ne, ko 50,000 ne nan, na san akan 50,000 za su yi min lamuni, su yi min udu. To kawai dai da na ga ta saka oda haka ne nan, sai na ce to a kare mutuncin da gaske kawai. Bayan mun gama abin da za mu yi, mun gama ci ne nan, sai na ce mata ita ta tashi ta tafi, akwai wayan da nake jira abokina za su zo za mu yi meeting da Allah. Na lallaba ta dai ta tashi ta tafi. To saboda na san in na tashi ga abin da zai faru, na tashi kenan da wuya sai aka yi zan fita, zan faki ido in fita, shine nan sai aka yi mun magana ban biya kuɗin oda ba. Shine nan sai na ce, na yi musu bayani, na ce dan Allah dan Annabi.
Ka ɗaga mana murya.
Na ce musu dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, ni ɗalibi ne, student ne na.
To student an ce ci abinci na 350,000, su ne ruwansu na da kai student ne?
Eh, ai takardun makaranta na na ba su, na haɗa musu da 2,500, na ce idan an biya musu scholarship.
2,500?
2,500, na ce idan an
Kansu ko kunya baka ji ba? Ka ci abincin 350,000 ka ba 2,500.
A kare mutunci ne ai, kuma an kare. Ni taimako na ga hukumar nan, dan Allah ka su posta bidiyon nan, bidiyon nan ya fita, an kare mutunci kuma mutunci ya zai tarwatse. Sannan kuma ina kira da Abdul Turaki, da Allah Annabi ya taimaka ya zo ya beli na, saboda garin a kare mutunci yana. Amma ni kuma in dai bara a posta bidiyon nan ba, daga nan a kirkiri ma mutum.
Ok, to yayi. Za ka yi bayani, za ka biya su kuɗin su.
Za dai a biya su da Abdul Turaki zai zo ya biya.
Abdul Turakin ne zai biya su, ya ce ka je kare mutunci.
Amma dai ai mu yan ƙungiyar shi ne nan.
Yayi.
Kuma ni ma ina da matsayi a ƙungiyar.
Za ka yi bayani.
Mutane a social media tun safe sai ce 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 kuke, duk kuma kun takura kun hana da bacci. Kai ciwo, menene abun mamaki? Menene abun surutu? Dan Muhuyi Magaji ya gayyato shugaban hukumar KNUPDA ya ci mutunci a gaban Rahama Sa'idu. Menene abun sabo? Na ganin nan an taɓa kama a TikTok Murja Ibrahim Kunya, gwamnan Kano da kansa ya ce a sake ta, kwamandan Hizban ma ko sani bai ba. Hakan yasa yayi fushi ya ba aikin da aka lallabe shi ya dawo. To menene abin zuwa a cece ku kan wannan magana? Dan ya gayyato shi kuma ya ci mutuncin su, ya ci ba san aikin su ba. Kuma sannan sai a magana gaskiya, shin yarinyar nan an bata notice? An bata notice na ta cire wannan allon ko ba a bata ba? Ina evidence in an bata? Ku kawo ku aji. Ba a bata ba. To an ci mutuncinta. An bata aka cire, an ci mutuncin shugaban hukumar KNUPDA. Abin nan fa guda biyu ne. Sai ce ku ce kuke mara gaskiya, dan iska wanda bai san komai, mahaukaci shine wani a Najeriya. Kuna abunku. Sai mun zo mun yi magana, mun ba wa gwamnati wa'adi, an mana abin da muke so kuma ba a mana ba, ku ta zagin mu. Kuna ganin ba mu kai mu ba gwamnati wa'adi ba. To yan iska ma suke bata wa'adi bare mu? Ko mu yan iska ne? Kalle mu da kyau, yan iska ne suke ba gwamnati wa'adi. Idan muka zo muka ba da wa'adin muka ci aman abu ka ƙara yi ga abin da za mu yi. Kun ji kunya wallahi. Kuma a tofa muku yau.
Jarumar TikTok ce wacce a baya ta sha trending, musamman ma ganin yadda ta yi kasuwa, masu tausayi suka sauke mata kaɓakin arziki na gida da mota Mercedes samfurin GLK. Kuma tun daga wancan lokaci tauraruwar ta take ta shanawa. To amma wannan karan ma ta sake buɗe sabon babi da ya zama babban maudu'in cacar baki a tsakanin wasu kusoshin gwamnati da 'yan adawa a jihar Kano. Abin da ya faru dai, aikin hukumar tsara birane ne ya biyo ta kan allon tallan shagon Rahama da ke kan titin UDB a birnin Kano, wato Rahama Collection, inda ma'aikata suka karya wannan allo bisa cewar an saka shi ba bisa ka'ida ba. Ai kuwa abinka da masu abu da abin su, wai kura da kallabin kitse, nan da nan Rahama ta yi bidiyo ta sake shi tana bayyana kokenta kan wannan allo da aka karya mata. A ciki ne ma take ambatan sunan gwamnan Kano a wani yanayi da wasu ke siffantawa da cewa rashin girmama manya ne da Rahaman ta nuna. Ko da yake ta yi sabon bidiyo tana maganar cewar bata zagi kowa ba. To amma abin da ya ƙara rura wutar rikicin shine yadda shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ya kira Rahaman tare da manyan kusoshin hukumar tsara birane da suka yi wancan aiki. Kuma Muhuyi Magaji Rimin Gadon a wani yanayi na kamar yana rarrashin Rahaman a gabansu ya yi ta maganganu na sukan lamirin aikin da KNUPDA ɗin ta yi wa Rahama. Har ma an jiyo shi yana nuna kamar ma dai an mata laifi bisa doka. Wannan abu da Muhuyi ya ɓata wa galiban mutane rai, ciki har da kusoshin gwamnatin Kano, waɗanda suke cewar ta yaya ma za a ce Rahama ta yi zarge-zarge, amma duk da haka kuma sai aka jiyo Muhuyi yana lallaɓa ta, duk kuwa da bakar magana da ake zargin ta gaya gwamna, ko da yake ta ce ba fa a fuskance ta bane. Cikin waɗanda suka nuna ɓacin ransu da wannan lallaɓa Rahama da Muhuyi yayi har da babban mataimakin gwamna a fannin social media Salisu Yaya Hotoro, da kuma shugaban hukumar ƙididdiga ta Kano Dr. Aliyu Isa Aliyu, kai har ma da mataimakiyar gwamna a fannin jin kai Fauziya D. Suleiman, wacce ta bayyana a shafinta na Facebook cewar tsiye daraktan hukumar tsara birane a gaban Rahaman shine abin da ya fi ɓata mata rai. Amma dai shi Muhuyi ya ce aikinsa yake yi na bin doka da karɓar ƙorafi. Da yawan mutane dai sun ce abin bai daɗi ba, amma ku menene ra'ayinku? Suna ji daga gare ku.
Rahama ita ta sa aka kona ofis nata. A'a, wayan wuta ne ya faɗo, ya wuta yayi sparking, wuta ya kama ofis nata. A'a, ai ana walda ne shikenan kawai wuta sai ya kama. Kun ci ubanku. Na ce kun ci ubanku. Kun kasa tsaida da magana ɗaya tal wanda mutane za su gamsu da shi. Wallahi kun ji kunya. Mutane suka ce ma a ba mutanen Kano bane suka kona mata shagon, ɓata garin mutanen Kano ne suka ɓata. Talla gafara can. Ɓata garin ba a Kanan suke ba? To ai yan Kano ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati domin ta yi dume wuya domin ganin ta maida wa bayar Allah nan asaranta, kuma sa'an nan an yi ƙoƙari an ba ta haƙuri. Na farko an ci zarafinta, an cire mata allo ba akan ka'ida ba, mun bibiyi abin haka ne. Na biyu, kawai washe gari kwatsam sai mu ga wuta a ofis nata. Kuma mun zo muna magana, wasu masu dattin ƙwaƙwalwa su ta zagin mu, wai me yasa za mu yi magana a kanta? Ɗauka shagonka aka ƙona. Muka zo muna yin magana, wallahi a duniya babu wanda zai burge ka kamar mu. To me yasa ba ma son wa ƴan uwanmu abin da muke so wa kanmu ne? Wannan shine matsalan arewacin Najeriya da Allah. Idan abu ya faru da ɗan uwanmu, wai sai ka kalli in ba da kai ya faru ba, kawai kar ma a yi magana. Siyasar Kano kuma siyasan dabbanci ne. Ba wallahi siyasan Kano siyasan dabbanci ne. Ku tsaya ku yi abin da zai cece ku mana. Duk wani arewacin Najeriya na alfahari da Kano. Saboda haka ba wani gadara.
To masha Allah. A wannan dai a taƙaice kenan, kun ji yadda ta ƙara da 'yan packaging 'yan ƙarya. Mutum talaka da shi tubus, abin da zai ci ma yana mashi wahala, amma an iya ɗauki yaran mutane a je ana ƙarya. In ban da ƙarya, gurin da ko shiga gurin ba a yi sai aƙalla kana da mota, wanda yake nuna cewa ba guri ba ne gurin shigan yara. Guri ne daman na wanda suke da shi, su ma wanda suke da shin ma guri ne dai kawai na ƙarya a taƙaice. Amma ka san kai ba kowa ba, ba komai kake da shi ba. Talauci ya dame ka, amma haka nan ka ɗebi 'yar mutane ka je kun yi ƙarya. Wai ku 'yan ƙungiyan a kare mutunci. To ai shi kenan, ga yana ai yadda mutuncin ya ƙare, zai ƙare a gidan prison, Allah ya kyauta. Sannan kuma kun ji yadda ta kaya, irin ra'ayin mutane dangane da abin da ya faru.
Da ita wannan baiwa Allah Rahama Sa'id mai GLK ba. To kun ji dai ra'ayoyin mutane a kanta. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To Allah dai ya kyauta, amma koma menene ina da tabbacin cewa ita ke da riba, domin irin wayannan duk abin da ya same su ba sa asara. Suna da wanda suka tsaya musu, suna da wanda za su share musu kuka. Wannan ma abin da ya faru ƙarshe ba ƙaramin alkhairi zai ja mata ba, dan abin da za ta samu to Allah kaɗai masani. To Allah dai ya sa mu dace, ba ma mata hasada ko baƙin ciki. Allah ya taimake mu ya sa mu dace. Kuma mana sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode. Sai mu ya ce kaza wannan.